Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen bada magunguna kamar su HIV, infection, ina masu matsalar basir, hawan jini, suga, istimina'i, hepatitis B, matsalar ciwon oda, ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, suga ko kuma sikila. Hakika cutar HIV tana da magani ba kamar yadda sauran mutane suka ɗauka ba. Domin ku cuta ce kamar sauran cututtukan da Allah Ubangiji ya saukar. Waɗannan magunguna su ne muke badawa a yi amfani da su akan matsalar HIV a samu waraka da ikon Allah. Wannan magunguna ana amfani da su ne tsawon wata ɗaya, daga nan za a samu waraka ga dukkan matsalar cutar HIV da ikon Allah. Ga masu fama da matsalar istimina'i wato masturbation, wanda ya far musu da matsaloli kamar irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ku zo mun tana da muku ingantattun magunguna, wannan shine maganinku wato masturbation flush out, wanda ake amfani da shi tsawon sati 2 da kwana 3. Idan Allah yadda za ka samu waraka da ikon Allah. Babban ofishinmu na cikin garin Kano a Plaza, Na'ibawa, Zaria Road, opposite Taj Bank. Sai kuma birnin Kebbi, muna nan a rafin Atiku kusa da Majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. A ƙasar Nijar muna da ofishi a Maradi da kuma Zandar. Ina mazauna ƙasar Libya, muna da wakilai a birnin Sabaha, Misrata da Tripoli. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, mun tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka hada da addu'o'i da ayoyin Qur'ani. Insha Allah kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu waraka da ikon Allah. Za ku iya samun saƙonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da yardar Allah.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Cikin juji sun tadda ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu, ka sake yin kwalla.
Malam, kaga wannan cikin? Shine jari na.
Abu.
Na'am.
Wai me yasa kike da raunin zance? Ki riƙa gyara magana.
Eh.
Shine jarinmu.
Shikenan. Ni ba zan fiye maka ba malam, dan na ga kwanan nan ja in ja kake gani. Abin da yasa ka ji na faɗi haka. Idan wannan satin bawan mata ya zo na karɓa. Sati mai zagayowa Abba ya zo sai in janye.
Sati sati yau kika ce?
Sati sati.
Kuma kina ganin za su bayar?
Ai dole ne su bayar. Saboda ba sa so asirinsu ya tono, baba manaja ya sani.
Ko dai kin yi abin nan? Waye kuma? Ko dai kin yi aiki ne?
Ina jin sa Asma'u ne. Je ka gani. Manya-manya. Sannunku da zuwa.
Khadija kenan. Ai ita duniyar nan da kike ganin ta Khadija, cike take da ƙalubale. Musamman idan Ubangiji ya so ya jarabta ka. Wata rana sai ka ji ka tsani kanka kamar kai kaɗai aka tsana a duniya.
Wallahi ni mama ko abin ma har tsoro yake bani. Gani nake kamar ma idan an yi auren nan ba za mu yi farin ciki ni da shi ba.
Kada ki ce haka Khadija. Shi abu mai mahimmanci yana da wahalar samu, kuma dole ne ana fuskantar ƙalubale daga gare shi. Don haka ki ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya.
Amin ya Allah. Allah ya sa idan mun yi auren mu samu farin ciki da yalwa a cikinsa.
Kullum abin da nake buƙata kenan in rinka ji daga bakinki. Kin ji ko?
Insha Allah.
Yanzun nan na sako daga saman buzu, na zuba ƙasa, sai na ga Abu bata da lafiya. Sai na sake zuba ƙasa, sai na hango wani abun kunya wanda kuka aikata ku biyun nan.
Wai baka ga da waɗanda muka shigo cikin gidan nan ba ne? Ko kuwa za ka ce ka mance irin damfarar da kuka yi mana ta hanyar waɗannan 'yan matan? To wallahi yau duk kuɗin da kuka san kun karɓa hannunmu da ni da bawa mata, wallahi sai kun biya mu. Idan kuma ba haka ba, Wallahi za mu shigo da hukuma, wallahi sai an karɓa mana kuɗinmu.
Shikenan ma. Idan muka je gurin hukuma, ka tabbatar sai an yi maganar cikin nan. An gano wane ne ubansa, ko kai ko shi. Don haka ku mu tafi, mu je gurin 'yan sanda. Kaga daga gurin 'yan sanda sai a je a gaya baba manaja ya zo ya beli. Idan baba manaja ya zo ya beli, sannan ka gani sai a je a gaya wa 'yan uwa, su ma dangi su san abin kunya da kuka aikata. Kuma tafi mana. Ko ba haka ba?
Mu je.
Kuma je.
Bismillah, mu je mana.
Haba Abu, me ne kuma ya kawo batun 'yan sanda cikin wannan lamari ba mata?
To yaya za a yi da maganar wannan cikin?
To amma wai Abu, shin shi wannan cikin naki ainihin Abba ne ko?
Haba ba mata, ya za a kace ciki na ne? Wannan cikin da ke jikin Abu naka ne ba mata.
Haba Abba, ya za a ka danganta ni da wannan aika-aikan? Ni da nake yaro ƙarami, yaushe aka haife ni? Mi na sani? Ɗin yaro ƙarami da ni, kar ka manta kwanaki fa da kai muka je asibiti, aka aura ni aka ce ni ban da lafiya, ni har abada ma ba zan taɓa haihuwa ba. Ya za ka danganta ni da wannan aika-aikan?
Ƙarya kake ba mata, ka ji tsoron Allah, kuma ai abin sirri ne. Ni na tabbatar da wannan cikin da ke jikin Abu naka ne bawa mata, kuma ka tsaya ka gani ko haihuwar ɗan nan ta yi za ka ga da kai yake kama.
Ko cikin ta ka kalla ka kalli fuskar ka an san kala ɗaya ne. Cikin ta ka kalle ka kalli fuskar ka an san kala ɗaya ne.
Naka dai ne wannan cikin, ko ka ƙi ko ka so sai ka karɓe shi.
Wannan ai abu mai sauƙi ne. Sai ku ɗauki nauyin cikin nan ku biyu.
Kaga Abba.
Ka ɗauki nauyin cikin nan bawa mata.
Tsaya da Allah Abba, ciki naka ne, a bar wannan magana. To wai kai Abba, wai kai da za a firgita mu ma. Wannan ma wani irin mashirmi ne ma. Mu da aka damfare mu an yi mamu yaudara da 419, kuma yau an dawo an canza magana don kar a biya mu haƙƙin mu ana cewa mun yi mana ciki. Wannan ƙarya ne, mun gama gane ku, kuɗaɗen mu da ke hannunku dole sai an biya mu.
Wallahi mu dan ba za mu yadda da wannan lamarin ba, wallahi sai an biya mu kuɗin mu.
Ok, ba za ku yadda ba ko? To mu tafi gurin 'yan sanda. Nan kawai za a tantance malam.
Kai Abba, zo mu tafi gida da Allah ƙyale su.
Eh? Kaga ba mata, ba mata, zo ka ji.
Abba, ya za ka biya mu waɗannan yan 419 ɗin? An damfare mu a baya, yanzu ma kuma za a ƙara damfarar mu. Wannan abin duk burga ce, su daina baka tsoro. Ka biyo ni, na san yadda za mu yi. Zo mu tafi da Allah. Na ce ka zo mu tafi.
Ni fa wallahi tsoro nake kar su je su ɗauko mana 'yan sanda.
To ni gashi gidanmu ma wallahi ba su san na yi wannan abun ba, yanzu in suka sani wallahi jikina zai gaya mu.
Ka gura da su, duk borin kunya ne. Ba wani 'yan sanda da za su ɗebo. Ni fa na san halin 'yan kaya na fa.
To wai yaushe wannan al'amarin ya faru kuma a garin yaya?
Mai, kai dai kawai abin da nake so da kai shine ina so su yi free tun kafin a je kotu.
Kar ki damu, ai mu ne muke da dama. Idan kika ga ba a sha ba to ba mu dama ba. Amma duk yadda muka dama haka za a sha.
Na sani, shi yasa ka ga na neme ka. Ina so duk yanda za a yi a sake su.
Yanzu a ina suke? A CID ne ko kuwa a station?
Suna CID.
To wane ne IPO ɗin case ɗin?
Ban sani ba, amma za mu iya zuwa station ɗin saboda komai yana wurin DPO.
Babu damuwa, komai ya zo da sauƙi, amma ba za mu je police station ba.
Me yasa ba za mu je ba?
Haba, kamar ni ya za a ce in je wajen DPO ne wata alfarma? Ai sai dai ya je an kira shi kawai.
Shi yasa nake ƙara son ka.
Ba komi, komai ya zo da sauƙi.
Haba ba mata, ai bai kamata a ce ka hana mu tsaya ba. Ya kamata a ce mu tsaya mu sasanta da su. Ni ba na son su ɗaga maganar nan ta yawo har ta je gareji fa.
Haba Abba, ina barikin ka take da har za a zo a yi maka wata kwana ko wani alayi a ce an rufe maka abin da baka gane ba? Wannan abin da suke yi fa kurari ne, burga ce kawai, babu wani mataki da za su iya ɗauka a kanmu. Ai yanzu haka sa ido suke su ga mu ne za mu ɗauki mataki saboda sun san mu suka damfara, mu suka zalunta.
Ba mata, kana da tabbacin cewa mutanen nan ba za su ɗaga wannan maganar ba kuwa?
Abba, mu aka damfara ba, mu ne suka yaudara, aka yi mu almundahana, aka zo duk 'yan kuɗaɗenmu da muke samu gareji da wajen Alhaji Mai Gemu suka haɗa suka damfare mu, suka ce za su yi mu aiki, ashe aikin ƙarya ne.
Bayan haka wannan magana da ake ta ciki, Abu fa ita ce cikin nan. To su mahaukatan ina ne za su je su faɗa su ce Abu mai abinci ta yi ciki, ko sun damfare mu kuɗaɗe mai yawa? Ai wannan magana ce ta ɗauri ma suka faɗe ta. Ka samu natsuwa, wannan abin fa burga ce suke mana fa. In mun nuna masu cewa mun ji tsoron su, shikenan su zo su ƙara damfarar mu, su ƙara ansan manyan kuɗaɗe a hannun mu, kaga ya zama plan kenan. Amma idan muka nuna musu mun san abin da muke yi, to ina tabbatar maka hatta kuɗaɗen da muka ba da sai wani abu ya dawo daga ciki.
Ina ba zai ba. Shikenan, tunda ka faɗi haka. Yanzu mu je mu ƙarasa gareji, in ya so mu samu babu manaja mu ɗan zauna, wataƙila ma har wani ɗan aikin ma ya ba mu mu ɗan samu kuɗaɗe.
Zai ba mu, ai ka san shi da wuri ne yake hawa kuma da wuri yake sauka. Da kaga ya zo yana wannan hargowai, ina abba, ina bawan mata, ka san kafcece ne kamar ba samu ne.
Ai.
To an kawo kaya bai da kuɗin biya. Amma matuƙar aka same yana da kuɗin zai biya kaya kamfani, to duk laifin da aka yi masa yafiya yake.
Gaskiya ne, kuma duk hargowar nan da yake baya iya yi fa dole sai da mu fa.
To in ba mu mi zai yi?
Ba mi zai iya yi?
Su Anas din su Awal din ba ƙarya bace ba.
Duk shirman banza ne.
Mu ne dar Alaji.
Ohop!
Ai ka san shi matsala ce, ko ya hau yana ta kurarin nan zaka kuma ya dawo ƙasa ya sauka.
Eh. Ai baya iya yi ma sai da mu ai. Haba Alhaji, ai baya iya yi sai da mu.
Shi ne magana gaskiya.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar ba da magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shi ne ya fi addaba al'ummarmu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, Wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Ni fa wallahi tsoro nake ji. Kaga wannan harkar da kuka sanya ni a ciki? Tsoro nake ji. Ka san gida ba a san cewar ina yawo ba. Wallahi ina tsoron ku saka ni a matsala. Kai ni in gaya maka zahirin gaskiya ma, wannan watan na yi ɓatan wata. Ina tsoron kar a ce ni ma ciki ke gare ni.
Asma'u, da wani jiki na waya? Kuma me kike cewa?
Yayi wallahi ba da kowa nake waya ba, da ƙawata Zainab nake waya.
Ba ni wai. Ba ni wai. Duk irin tarbiyyar da iyayenmu suke ƙoƙari suke baki, amma ke sai ki rasa wannan tarbiyyar, ki zidda mun mutunci.
Yaya wallahi.
Ki gaya min da wani ɗan iska kike waya.
Yaya wallahi.
Kowa ya sake kai wurin shi. Wuce mu je. Mu je. Mu je mana.
Idan kana kai da sana'a ba ka yi kwanan kunci ba, kowa da tashi irin sana'ar ta mu ta yi kamar shara.
So nake wai mu dan huta sai mu je mu kama masu mu je wajen harkar lodin nan.
Ka bari na ɗebo ruwan nan mana ba mata.
Yayin bari ka ɗebo ba ni ne nake yin aikin Allah ba.
Kai na riga ka taɓa butar aiki.
Me haka ne?
Dama ruwa ne zan ɗebo maka, na ɗauka alwala za ka yi.
To ai ni ban san ku da irin wannan kyautatawar ba.
Baban manaja, mun ji an faɗa ne idan mutum ya ɗebo ruwa aka yi alwala aka yi sallah yana samun ɗumbin lada, shine muke son mu samu ko kuwa?
Kwarai da gaske.
To ai ni ba alwala zan ba. Na ɗan taɓa wani abu ne hannuna zan wanke.
To ai ba manaja, ai shi ma wanke hannu yana cikin abubuwan alkhairi a addini.
Eh mana.
Hajiya lafiya?
Yawwa sannu.
Wani ke nema ne?
Kai ne baba manaja?
Eh ni ne, lafiya dai ko?
Ok, a ba komai.
Gaskiya ana rana.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u cikin
Gaskiya ƙawata kin ga babban jarabawa.
Kai dai bari kawai, abin ba a cewa komai wallahi.
Rabi ma ce min yayi ba ku faɗa masa ba. Kawai can wajen wasu mutane ma ya ji daban.
Eh, saboda gaskiya abubuwa sun yi wa awalewa a cikin ƙwaƙwalwarsa. So ba na son ya san komai a cikin abubuwan nan da suka faru saboda kada a zo kuma a rasa rayuwarsa.
Haka ne, ke ma kin yi tunani. Domin ta iya yiwuwa sanar da shi ya kawo wani nukusani a cikin al'amarin.
Wallahi Allah kuwa ni ma abin da na duba kenan.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
Bari in zo in tafi. Rana sai ƙara takewa yake.
Haba dai. Kuma tun yanzu?
A'a. To kuma me kike so bayan? Ni dai na tafi.
To shikenan, sai mun yi waya.
To shikenan ba.
An taka miki kwan baki.
A'a, na hutar da ke.
To na gode.
Baiwar Allah, ina saurara ki, kin ja baki kin yi shiru.
Baba manaja, ina ga kamar ku shiga daga cikin ofis ku zauna sai ku dan tattauna, kamar maganar za ta fi nake gani ko kuwa?
Saboda kai dan mahaukaciyar ina ne. Kawai daga yin baƙuwa ban san me ya kata ba sai in faɗa ofis da ita. In kana mun kutse a cikin zance zan gaggaura maka mari. Ina jin ki baiwar Allah.
Ina ɗauke da juna biyu na yaran kamfaninka.
Juna biyu?
Juna biyu kuwa.
Wani irin juna biyu kuma?
Baban manaja, na ce maka juna biyu.
Yaran kamfani na suwa?
Abba da bawan mata.
Bawan mata wannan, Abba wannan?
Ƙwarai kuwa.
Kai.
Na baba manaja.
Kun gane ta?
Ni dai abin da na sani, ina raka Abba cin abinci wurinta.
Haba bawan mata, ka faɗi gaskiya mana.
To ba kin kira ka cin abinci wurinta ba?
Muna dai zuwa cin abinci wurinta, tare muke zuwa muna cin abincin.
Ina zuwa. Shikenan. Kuna dai zuwa ko? Kuna dai zuwa ko? A baiwar Allah.
Na'am.
Na ji kokenki. Dan Allah, ki yi haƙuri. Ba wai dan ba za a ɗau mataki ba. Ki yi haƙuri, ni da kaina zan zo mu za mu same ki.
Ai abin da ya sa na yanke hukuncin in zo in same ka in gaya maka. Na kira wayarsu sun ƙi ɗauka gaba ɗaya, sun daina ɗaukar wayata, sai na yanke hukuncin gaskiya gara in zo in same ka. Kai ka san da maganar kuma ka ɗau mataki, saboda su sun ƙi ɗaukar mataki akan abu.
Kwantar da hankalinki.
To.
Ba dai wa'annan mutanen ba ne?
Su ne.
Fiye da wannan ma da ke zo ke gaya mun.
To.
Ni na san za su iya aikatawa. Tunda na gaya miki zan zo da kaina zan zo.
Ha.
In Allah yadda ba za su haɗa kai da ni a cutar da ke ba.
Shikenan. To shikenan.
Wancan abu kuma wannan tsakaninku da mahaliccinku, amma dai wannan zan zo za mu san maganar da za mu yi.
To shikenan.
Ki yi haƙuri ki je.
To na gode manaja, na gode.
Ba damuwa. Ba damuwa. A'a. A'a. Kai ba mata. Abba.
Na'am.
Salma, yanzu muka yi magana da baban manaja yake gaya mana an sa ranar bikin Awal kuma an hidda lokacin da za a yi bikin.
Na'am.
Shi yasa na ce bari in gaya maki ina magana ku da Rabi'u wanda na ga yana zuwa wurinki abokin Awal.
Yana nan.
To kun yi wata magana da shi ne? Farko ina so in sani yana da sana'a?
Eh, yana sana'a.
Me yake saidawa?
Ya gama makaranta, yana ta neman aiki amma dai bai samu ba tukun. Kuma ya buɗe ƴar kanti a ƙofar gidansu.
Kanti a ƙofar gida? Salma, kina ganin zai iya riƙe ki?
Eh Abba, zan iya.
Zai iya riƙe ki kawai? Kin san abin da ban so? A zo a yi abin nan daga baya, a zo a yi ta tsumumuwa ya kasa riƙe ki, ban san damuwa ta biyo daga baya. To in kun yi waya da shi, ki ce ina son ganin shi.
To insha Allahu zan faɗa masa.
Salma,
Na'am Mummy.
idan kin san abin nan ba zai yiwu ba, tun farko ka a fara. Salma, kada a je a kasa zaman lahiya ko ya kasa riƙe ki, ki ce za ki dawo gidan nan. Kin dai san babanku kaifi ɗaya ne. Kin san da haka ko? To magana an ce an ce duk bata taso ba. Magana tsohon kuma bata taso ba. Magana kuma ki dawo nan gidan babu ita. Duk dintsi duk wahala dole ki haƙura ki zauna. Kin ji ko?
Kin ji ko? Allah ya miki albarka.
Kai, wato shi yasa har abada shi arziki da kuke ganin shi ba fa ya haɗuwa da harkar zinace-zinace. In dai kana son neman arzikinka ya albarka, abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu kenan. Shi yasa daga lokacin da mutum ya kaucewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to daga lokacin ya shiga uku, ya lalace. Ga kunan da yawa wasu yaran ma zuwa suka yi kamfanin nan suka same ku, abin da suka mallaka, abin da suka samu, ku ga kunan ba abin da kuka samu, ba abin da kuka tsinana kanku saboda wannan ɗabi'ar da kuka ɗauka. To yanzu kai, wannan kwai 'yan iskan yara.
Sai haƙuri ba manaja.
Wallahi ba manaja. Wannan abin ka san dai aka ce kana da shedanin aboki wanda shi ba hanyar Allah yake bi ba. Kana da aboki wanda bai tsoron Allah, baya tsoron ya saba ma Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya riƙa jefa ka kwata, yana sa kana yin aika aika, yana sa kana yin ta'asa. Wallahi a cikin hidiman nan ni so ɗaya ne, shi ma kuma Abba ne ya zuga ni ya tilasta min a ranar ya nuna man tsayinsa ya ce in ban je na yi ba sai ya dake ni. Kuma shi Abba kullum a gidan yake kwana.
Ƙarya kake ba mata, ka ji tsoron Allah, duk abin da zaka faɗa ka dinga faɗar gaskiya. Kai ma kana kwana gidanta, kuma nan kake munafunta ta a gareji, in rasa inda kai da na zagaya gidanta sai in same ka, wani bi ma in tarar da ka fito wanka daga cikin banɗaki.
Haba Abba, haba Abba, yanzu a gaban maƙiyina wanda baya ƙauna ta Awwalu za ka zo ka ja man sharri, ka ƙulla man sharri a gaban maƙiyina.
Kai,
Ai dan ya san wane ne kai.
Kai, ana wata maganar kuna shigo da wata maganar? Ina gaya maka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kana kuma sake yarda wancan, kana sake ɗauko wata. Baka san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka yi magana ka kiyaye wannan harshen naka ba, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru? Sannan baka san cewar ita fitina a kwance take ba, wanda duk ya tada ita Allah ya la'ance shi, har kake furucin wani maƙiyinka ne? Shi in bai ce ku maƙiyansa ba ne, ku ne za ku ce shi maƙiyinku ne? To bari in gaya muku, bari in gaya muku, an zo inda nake jira a zo, an zo inda nake jira a zo. Duk abin da kuka san mallakin kamfani ne yana hannunku, duk wani abu da kuka sani mallaki na ne yana hannunku, to ku tattara ku ɗebo ga Awwal nan ko shi ko Anas, ku neme su ku ba su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, Rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria,
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Kai, wato shi yasa har abada shi arziki da kuke ganin shi ba fa ya haɗuwa da harkar zinace-zinace. In dai kana son neman arzikinka ya albarka, abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu kenan. Shi yasa daga lokacin da mutum ya kauce wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to daga lokacin ya shiga uku, ya lalace. Ga kunan da yawa wasu yaran ma zuwa suka yi kamfanin nan suka same ku, abin da suka mallaka, abin da suka samu, ku ga kunan ba abin da kuka samu, ba abin da kuka tsinana kanku saboda wannan ɗabi'ar da kuka ɗauka. To yanzu kai, wannan kwai 'yan iskan yara.
Sai haƙuri ba manaja.
Wallahi ba manaja. Wannan abin ka san dai aka ce kana da shedanin aboki wanda shi ba hanyar Allah yake bi ba. Kana da aboki wanda bai tsoron Allah, baya tsoron ya saba ma Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya riƙa jefa ka kwata, yana sa kana yin aika aika, yana sa kana yin ta'asa. Wallahi a cikin hidiman nan ni so ɗaya ne, shi ma kuma Abba ne ya zuga ni ya tilasta min a ranar ya nuna man tsayinsa ya ce in ban je na yi ba sai ya dake ni. Kuma shi Abba kullum a gidan yake kwana.
Ƙarya kake ba mata, ka ji tsoron Allah, duk abin da zaka faɗa ka dinga faɗar gaskiya. Kai ma kana kwana gidanta, kuma nan kake munafunta ta a gareji, in rasa inda kai da na zagaya gidanta sai in same ka, wani bi ma in tarar da ka fito wanka daga cikin banɗaki.
To.
Haba Abba, haba Abba, yanzu a gaban maƙiyina wanda baya ƙauna ta Awwalu za ka zo ka ja man sharri, ka ƙulla man sharri a gaban maƙiyina.
Kai,
Ai dan ya san wane ne kai.
kai, ana wata maganar kuna shigo da wata maganar. Ina gaya maka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kana kuma sake yarda wancan, kana sake ɗauko wata. Baka san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka yi magana ka kiyaye wannan harshen naka ba, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru? Sannan baka san cewar ita fitina a kwance take ba, wanda duk ya tada ita Allah ya la'ance shi. Har kake furucin wani maƙiyinka ne? Shi in bai ce ku maƙiyansa ba ne, ku ne za ku ce shi maƙiyinku ne? To bari in gaya muku, bari in gaya muku. An zo inda nake jira a zo. An zo inda nake jira a zo. Duk abin da kuka san mallakin kamfani ne yana hannunku. Duk wani abu da kuka sani mallaki na ne yana hannunku. To ku tattara, ku ɗebo ga Awwal nan, ko shi ko Anas, ku neme su ku ba su. Kai Awwalu, komai su nema su ɗebo su kawo hannunku.
Amma manaja, a ɗan yi haƙuri da a ɗan ba su za su gyara.
Ba manaja, dan girman Allah, dan Allah, kai mana haƙuri, kai mana afuwa, ka yafe mana dan Allah. Wallahi wannan shine na farko, shine na ƙarshe, ba za mu koma ba wallahi.
Ok, baka fahimta ba? Zan ma bayani filla filla, zan ma bayani daki daki, zan maka bayani da irin yaren da zaka fahimta. Amma kafin nan ina son ku sani, ina fa da labarin alaƙar ku da irin aikin da Alhaji Mai Gemu yake sa ku. Duk yayi wa DPO bayani. Abin da ya sa kuka ga an ƙyale ku talala aka yi muku, aka zira muku ido, saboda ba a samu wata hujja da za a kama ku da ita ba. Amma duk abin da kuke yi wanda shi yake sa ku diya an masa bayani. Saboda haka an yi wancan, an yi wani abin, an yi wani abin. Tun da nake zaune da ku, daga wannan fitina sai wannan fitina. Yau ga wannan wacce kuka ɗauko, saboda kawai shikenan ni shashasha ne, ni sai in cigaba da zama da ku.
Awwalu, kaga kai mutumin kirki ne, kai kaɗai ne ba manaja ke ganin mutuncinka. Dan Allah ka sa baki.
Ni ba abin da zan ce akan wannan al'amarin gaskiya. Ba abin da zan ce, duk hukuncin da ya yanke ya yanku.
Abin da na gaya muku shi za ku yi, kuma ku tashi ku bani waje. Idan ko ba ku fahimci abin da nake nufi ba.
Ba. To ka dai ji abin da ba manaja ya ce. Ya ce duk abin da ka sani a hannunka na garejin nan dukiyarsa, to kai kamar masa tunda kai ba mutumin kirki ba ne.
Har da kai yake magana, ai duk abin da ya faɗa mu biyu yake faɗa ba mata.
Kai Abba, ƙyale shi. Ai ka san yaren da nake yi kamar ba kwa fahimtarsa. Ina ganin
Ba mata. Yawwa. Ina son mu yi magana da kai ta fahimta. Yawwa, ina son ka fahimce ni in fahimce ka, kuma ina son bawan mata ka ji tsoron Allah, ka sa Allah a ranka, ka faɗa mana gaskiya akan batun cikin nan da ka yi wa Abu mai abinci. Ka faɗa man gaskiya, ni kada ka ji komi, ni aminin ka ne, abokinka ne, kuma ni zan shige maka gaba a cire cikin nan, babu wanda zai ji, babu wanda zai gani, in rufa maka asiri. Ka san dai ni mai rufa maka asiri ne, ka sani.
Haba Abba, haba Abba, wace irin magana ce haka ta san zuciya da renin hankali? Ka kalli ƙwaye ido na kana faɗa min wannan maganar. Abba, ko dai ka fara shaye-shaye ne? To idan ba shaye-shaye kake ba, ya za a ka kalli ƙwaye ido na kana faɗa min wannan maganar? Kai ni fa bari in faɗa maka ba. Ba wani alaye ko wani ƴan zame-zame ko wata zage da za ka yi man kan wannan maganar. Na tabbatar da cikin nan kai ka yi shi. Ko zuwa aka yi aka auna yaron nan jinin ka za a gani. Bari in gaya maka, shekara ɗaya ta wuce kenan bana mantawa. Ka san an ce mafarkin mutanen kirki gaskiya ne. Ni na taɓa yin mafarkin kayi ma wata mace ciki doguwa fara, ashe Abu ce.
Da aure kenan. Ai wannan doguwar fara da kake magana wacce zan aura ce. Baba ta ta yi mana mata wadda zan aura doguwa ce fara yadda kai mafarki. Ba mata, duk fa wannan zame-zamen da kake da goce-goce bai kamata da kai ba. Dakata dakata, ni bai kamata da kai ba. Kuma shi abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa bayan mata. Ka fito ka faɗa mana gaskiya, ni mai rufa maka asiri ne.
To Ai baka bari na gama magana ba ka katse ni.
Ka san ba zan tona ma asiri ba.
Ai da na ce maka doguwa ba wai ina nufin doguwa miƙaƙƙiya ba. Yar duma-duma haka wannan yanda aka min bayanin ta a bacci na da gani na san Abu mai abinci ce. Saboda haka Abba, cikin nan kai ka yi shi. Saboda haka ba magana ka shige man gaba, sai dai ni in shige maka gaba in je a zubar da cikin nan ko mine ne, in dai kai ka amsa cewa kai wannan cikin, to na ɗauki alƙawari zan ba da kuɗi a zubar da shi. Saboda kaga kai bille gare ka, idan aka haifi yaron nan ya zo ya kama da kai, duniya ta gani za a zage mu a ce dama gashi iskancin da kake yi gashi ya fito fili. Ni kai nake jiya maka, saboda ni a unguwarmu ma an sani mutumin kirki ne. Kai nake jiya maka Abba. Abba, cikin nan naka ne, ka karɓe shi.
Ba mata, idan har kai mutumin kirki ne kuma ka yarda da wannan mafarkin idan ka yi yana tabbata gaskiya, to ina son ka sawa wa ranka cewa wannan yar duma-dumar da kake faɗa, dama ban faɗa maka ba ne ba, akwai wata ƙawar Bahijja ƙanwata da muka ɗan daidaita zan aure ta, yar duma-duma ce yadda kai mafarkin nan, to ina ji ita ce idan na aura.
Kai Abba, ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Ko duk inda aka zo nan sai ka zame nan, kai kwana nan, kai kwana nan, ciki kai kai shi na Abu, kuma ɗan da Abu za ta haifa ɗanka ne. Ko ka yadda ko baka yadda ba.
Ba mata. Ba mata, ni kake ƙaryatawa?
To ya ina lallaba ka kana neman ka fito manta bayan gida.
Ya za a yi ka je ka yi ma Abu mai abinci ciki, sana ka zo ka dinga cewa ni ne, ka dinga danganta cikinka ɗanka naka halaka malak da ni.
Ni za ka faɗa ma haka? To wallahi sai in je gidanku in faɗa.
Eh mana.
Sai in je in faɗa ma mamaku cewa ga abin da ka aikata. Ni za ka yi ma haka Abba?
Ni kuma zan je in faɗa wa baba manaja.
To shikenan.
Zan je in faɗa mashi ga abin da ka aikata.
To tunda haka ne mu zuba ni da kai, mu ma raba hanya, mu ma raba hanya.
Mu zuba, mu raba hanye, mu raba hanye, mu raba eh.
Mu raba hanya.
Abu, to yanzu ya ake ciki?
Na'am malam. Eh to yanzu dai na je can kamfani na samu ogan nasu. To yanzu jira nake in ji ya suka tsara. Wata-wata ne za su riƙa bani ko yaya. To ina nan dai ina sauraron shi. Abin da ya ce shi nake saurare, sauraron zuwan shi.
Abu, to yanzu 40-60 za a yi kenan.
Na'am. Kamar yaya malam?
Kamar yadda na gaya miki.
A'a malam, kar ka min shishigi. Wannan tsari na ne ba naka ba. Ni na shirya idea ta.
Abu, kar ki manta, duk yanda kika zo da tsari baya tafiya dole sai na shiga cikin shi.
Na'am.
Waye?
Ina jin babu manajan ne ya zo. Bari in je in buɗe.
A'a, bari in ji.
Harka za ta gyaru. Lamari za ya saitu.
Shi ne wannan?
Lafiya malam, malam.
Ya me yake faruwa?
Lu'ulu'u a cikin juji tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ka bani shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan.
To ba zai yi ba.
Saki uku ya mun wallahi.
Ka riga ka lalata komai da kanka.
Nawa aka baki cin hanci da ke zo ki faɗi wannan magana?
Ya zama dole in ce in auri wadda za ta sani farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan.
Babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo gidan nan.
Idan har kai ɗan halak ne ka sake ni.
Haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa.
Dakata.
Na tsane ka, na tsane aure da kai.
Butulu uwar butulayi.
Ni fa ban aure ka dan mi rayuwar aure har abada da ni da kai ba.
Yaya za ki bujuro min da maganar da za ta tarwatsa tunanina ko wata ɗaya fa ba mi ba da yin wannan auren?
Zamana da ni da kai ya zo ƙarshe, ka sake ni kawai.
Ba wanda ya isa ya sa in sake ki bayan ina son ki.
Kamfanin Kannywood Exclusive sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na musamman a shekarar 2024.
A!
Ni za ka mara akan wata banza?
Matar auren kamara?
Wallahi sai kin yi abin da zaki bar gidan nan.
Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Ba ki da hankali ne nake gaya miki eh?
Ka mare ni ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita.
Babu ni babu Salma.
Ba na goyon bayan abin da take shirin yi.
Na shiga uku.
Ɗaukar nauyin shirin Lawal Ibrahim Gungu Bawan Mata. Labari da kuma tsarawa Buhari Isa Ɗandume, mataimakin mai bada umarni Aminu Arrahus 747, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa.
Wallahi wannan da ka gani irin kalaman da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kile, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Uban wa zai maka asiri?
Bada umarni Aminu Manir K Isa.
A je kotu in haka yake buƙata.
Mu mutuncin ka muke so mu kare.
Babbar Haja daga ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki a kowace ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ɗanki da farko ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shi ne ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan, ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba. Dan Allah a taimaka min.
Ci gaba da zama in ba sako miki kare ba.
Ko kina son shiga damuwa?
A jikin Maryam ya tashi.
Kai jama'a.
Ina shara.
Daga Allah sauƙi yake fa.
Wannan in ta ci kenan.
Mu dinga tsaya muna huta kafin mu sake wani cikin.
Ta yaya mutum kamar ni a ce wani ƙato daga waje shi zai zo ya gaya min yadda za a yi in zaman aure tare da matata? Wallahi kafirci.
Ai ba ɗanka ba ne kai kaɗai, ko kai kaɗai ka haife shi.
Ke Maimuna, to ki gaya min cewa ba wata gudunmawa da na bayar wajen aihuwarsa. In ko ke ga an fita da yaron nan, billahi lazi sai dai bayan mutuwata.
To wallahi sai dai ka mutu.
Ke idan kika taka waje na sake ki saki uku, kuma shi ma ɗan da kika haifa sai na tsine masa. Ni na faɗa.
Kusan gidauniyar marigayi mai martaba Muhammad Sanusi na ɗaya wata gidauniya ce da aka asasa ta saboda tunawa da shi.
Godiya ta tabbata da Allah wanda ya yi misali da ni a cikin mutane masu nakasa.
Allah iya mana.
Aminci ya tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda da jagorancinsa ne na bunƙasa.
A wace shekara ne aka yi zaɓe na farko a Najeriya?
1964.
Correct. Salma, tambaya ta gaba ita ce, a wace shekara ce aka fara yin juyin mulki a Najeriya?
15 ga watan Janairu, shekara ta 1966.
Tambaya ta gaba gare ki, Malama Maryam Hayatuddin, ya sunan mutumin da ya jagoranci wannan juyin mulki na farko da aka fara yi a Najeriya?
Sunansa Major Chukwuma Nzeogwu.
Correct. Daga ina aka samu sunan Najeriya, kuma wane ne ya sa wa Najeriya wannan sunan?
Yarinya nan ba ta da gata, ƙwaƙwalwarta shine gatanta.